Sabuwar hanyar da zaka iya sayan MTN data 20 gig a farashin ₦100. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka, wato Dan Arewa Technology. Idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙonka daga dama alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ta ne za a samu damar da za a riƙa sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel, muna roƙonka da Allah ka danna mana alamar liking, sannan kai share ɗin wannan bidiyo domin wasu 'yan uwa su amfana. Okay. Kamar yadda kuka gani a taken wannan bidiyo, mun yi rubutu akan cewar za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka sayi 20 gig MTN data a farashin ₦100. To kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon, amma kafin mu shiga gundarin bidiyon, zan ajiye muku link din wannan application a descriptive, sai ka samu damar da zaka shiga kai downloading din wannan application, ko kuma directly ka shiga cikin Play Store sai kai downloading ɗinsa kamar haka. Wannan shine application ɗin da zaka je kai downloading, ana kiransa da Alert by Wema. Okay, sai ka shiga application ɗin kamar haka. Wannan shine application ɗin kamar da kuka na zagaye shi da jan rubutu. Okay, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, zai buɗe maka zaɓi guda biyu. Daga nan wajen za ka ga gun da aka rubuta login. Okay, sai nan wajen daga ƙasa za ka ga gun da aka rubuta get started. Okay, sai ka zo ka danna gun da aka rubuta get started ɗin kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai buɗe ma kamar haka. Okay, in ya buɗe ma kamar haka, sai ka danna wannan proceed ɗin. Yawwa, da farko zai baka zaɓin da zaka rubuta email address ɗinka, da ƙasa kuma zai baka zaɓin da zaka rubuta number wayarka. Okay, sai ka zo ka rubuta email ɗin address ɗinka kamar haka. Sai ka zo daga nan, sai ka zo ka zaɓi ƙasar da kake. Okay, Nigeria. Zaka iya searching ɗinta kai tsaye sai ta fito. Daga nan wajen, bayan ka yi searching ɗin ƙasar ka, zai baka code ɗin ƙasar ka kenan daga daidai nan wajen. Daga nan gaba kuma sai ka zo ka sa phone number ka. Da zarar ka rubuta phone number ka, daga nan ƙasa ga wanda aka danna proceed nan, sai ka danna domin ci gaba. Okay, sai ka ɗan jira network. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, "Verify your email address. We cannot verify your email. Moment. Click a proceed if you enter the correct." Okay, wannan na rubuta shi ba daidai ba, bari in sake rubuta mu gani. Ok, da zarar ya yi verify, zai nuna maka daga nan sama ga gunda zaka rubuta BVN ɗinka. Daga nan ƙasa gashi nan your photo, inda zaka sa hotonka daga nan. Ok, daga nan wajen kuma zaka ɗau hoton signature naka, sai ka ɗora shi kamar haka. Ok, da ko da yake ni already dama na riga da na yi verify ɗin shi wannan application. Ok, to ba damar da zaka sa BVN ɗinka, saboda dama ana amfani da BVN gwalli ɗaya ne ni kenan. Ok, idan kai ne kuma sai ka sa BVN ɗinka. Sai nan wajen da zaka sa hoto, sai ka zo ka danna shi ka sa hotonka, sai ka yi verify. Da zarar ka sa, kai tsaye zai buɗe ma kamar haka. Zai baka gunda zaka sa number wayarka. Again, a nan wajen zaka ƙara sa number wayarka. Daga nan wajen kuma zai baka gunda zaka rubuta sunanka. Daga nan wajen kuma zai baka gunda zaka sa sunanka na ƙarshe. Ok, nan zai ba da first name, nan kuma sai ka sa last name ɗinka. Ok, second name. Sai daga nan wajen middle name idan kana da shi sai ka sa. Sai nan wajen zai baka zaɓin da zaka rubuta date of birth, shekarun haihuwa. Sai nan wajen da zai baka zaɓin mace ko namiji. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi kai tsaye barin sa. Ok, da zarar ka gama providing din dukkan information ɗinka kamar haka, ka sa suna, ka sa number waya, ka sa shekarun haihuwa, sai ka zo ka daga daidai nan wajen ga gun da aka rubuta next nan. Ok, sai ka danna next, sai ka ci gaba. Sai a ɗan jira lokaci kalilan saboda network. Yawwa, baya da haka, kai tsaye da ya buɗe ma kamar haka, idan ya ci gaba yana buɗe ma, yanzu ya rubuto min something wurin. Abin da ya sa ba zai yi ba, ni da dama na riga na yi buɗe wannan application, na riga na yi register da shi. To don haka ni ba zai buɗe min ba, saboda idan aka yi amfani da abu guda ɗaya ba a ƙara maimaita amfani da shi. Shine doka cikin application ɗin. Idan ya ci gaba zai buɗe maka har zuwa gun da zaka sa referral link. Gun da aka sa referral link, gashi na referral link ɗin zaka gan shi na ajiye muku a fuskar wannan screen ɗin, shine referral link. Ka tabbatar da ka sa wannan referral link ɗin domin ya taimaka, shine zai baka damar da zaka ci gaba da wannan buɗe register application ɗin. Da zarar ka gama, zai baka dama kamar haka, sai ka dawo kai tsaye, sai ka zo kai login. Bayan ka gama sa referral link ɗina ka komai, to in ka sa, sai ka dawo kamar haka. Daga gun nan daga farko za ka ga gun da aka rubuta login, sai ka zo ka danna gun da aka rubuta login.
Ok, da zarar ka danna gun da aka rubuta login ɗin nan, application din zai buɗe ma kamar haka. Tun dama tun already zai baka zaɓin da zaka sa password da username da komai. Idan application din ya buɗe ma kamar haka, daga nan wajen zaka ga gun da aka rubuta account number, sai ka kufi account number din, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka sayi datar da shi. Misali, ko ka sa ₦50 ko kuma ka sa dai ₦100, ya danganta da yadda ranka yake so da ka sayi datar. Sannan daga nan wajen ga gun da aka rubuta airtime and data, sai ka zo ka gunna gun da aka rubuta airtime and data. Amma ka tabbatar da ka sa wannan referral link din da na faɗa maka nawa, sai ka tabbatar da ya kaka nan, domin idan baka yi ba zai baka wasu matsaloli a yawancin uzurrukan da zaka zo ka yi. Okay, da zarar ya buɗe maka kamar haka, ga gun nan da ƙasa gun da aka rubuta buy airtime, sai ka danna gun da aka rubuta buy airtime. Da zarar ka danna gun da aka rubuta buy airtime, ga gun nan da aka rubuta hoton MTN, misali MTN card zaka siya. Okay, dama ba a amfani da sauran wannan dukkan wannan zaɓukan da Airtel da Glo. Okay, sannan ka tabbatar da cewar MTN ɗinka yana beta talk ne. Okay, saboda shi beta talk dama idan mutum ya siyi kati a cikinsa, misali idan ka siyi kati na ₦100, za su baka damar da zaka, idan ka siyi kati misali na ₦100, za su baka bonus ɗin MB 200 MB. Kaga a nan misali kenan, idan ka zo ka siyi MT, misali ka zo ka sa number wayar ka wadda kake so ka siyi katin da shi, misali kamar wannan. Okay, misali kana sa number wayar ka kamar haka. Da zarar ka rubuta number wayarka kamar haka, daga nan ƙasa gun da aka rubuta amount sai ka sa ₦1. Okay, idan ka sa ₦1, hakan yana nuna cewar kenan idan ka siyi katin ₦1 za su baka bonus ɗin MB 200. Okay, kaga 200 MB in kai multiplying ɗinsa sau 100 shine zai baka menene? 20 gig data. Okay, haka za ka yi ta yi sai ka yi ta siya. Okay, bari mu siya kamar sau ɗaya ku gani yadda abin yake tafiya. Sai ka zo ka danna next daga nan wajen ƙasa. Okay, da zarar ka danna zai buɗe ma kamar haka. Network problem. Okay, mu ɗan jira network problem. Okay, da zarar ka danna zai baka zaɓi daga nan sama, ga gunda zaka alamar MTN, sai ka zo ka danna shaidar cewar katin MTN zaka siya kenan, sai ka danna next kamar haka. Da zarar ka danna next kamar haka, zai kaka gunda zaka sa pin ɗinka. Already dama ka riga da kai creating ɗin pin yayin da kake buɗewa kake yin register da application ɗin nan. Misali ni zan rubuta na kamar haka. Kana rubutawa sai ka danna confirm daga ƙasa, zai baka damar ka ɗora thumbprint ɗinka. Idan ka ɗora sai ka danna alamar thumbprint sai ya ci gaba. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga da har ya siyu katin, na riga na siya. Za ku ga gashi nan daga nan sama ga wani message nan har ya shigo yanzu, yana nuna cewar menene, na riga da na siya. Gashi nan airtime purchased successfully. To na riga da na siya katin waya yanzu kenan. Ok, sai ka dawo cikin application ɗin. Da idan kun kula da bonus da kuɗin da yake cikin balance ɗina daga nan wajen, za ku kula da ₦50 ne, gashi nan yanzu ya koma 49, sun ɗau ₦1 kenan. Haka za ka yi ta yi har sai ka sai na ₦50 ɗin nan gabaki ɗaya. Misali idan ka sai na ₦50 kana da 10 gig MB kenan. Idan ka sai na 200 kuma kana da 200, kana da 20 gig MB kenan. Okay, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ga wanda yake da buƙatar wasu bidiyoyin, sai kai ƙoƙari kai liking din wannan bidiyo namu, sannan kai subscribe din channel ɗin, saboda da zarar mun ɗora sabon bidiyo sai ka samu damar ganin ta. Sannan ya ƙoƙari a share din wannan bidiyo domin wasu ƴan uwan su amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.